Wannan magana ne baya an kawo ƙarar Abdullahi ibn Amr. Wato yadda ake zaunar da mutum a yi mai nasiha, ka kula da sallah, ka kula da farilla, shi haka aka zaunar da shi ana mai nasiha, ka rage ibada ta yi yawa. An fahimci wannan? Ba za a kira mu za a ce kai ka ji so, kai kana wasa da sallah, kai jami'in nan waƙa, kai ka rinka tashi da kingin wuri mana. To shi ya wuce wannan matakin, ba ta farilla ake ba. Qur'ani kullun sai ya sauke Qur'ani, duk rana sai ya sauke Qur'ani. Sannan kuma kullun da dare qiyamul layl, kuma kullun da rana sai ya yi azumi. Haka rayuwar shi take. A wannan halin mahaifin ya ce to wannan bari mu yi mishi aure. Sai aka yi mai aure, aka kama matar aka aje, kai bai ma nan ga garinta. Malam kawai qiyamul layl yake zuba, ta sha kwalliya ta yi sai da ta gaji ma ta kai da ma adam ma da wani shahe-shahe duk ta bari. Ce wannan baya da lokacin mata. An fahimci wannan? To uban yana rinka zuwa ziyarar gida. Kun ga wannan yana daga cikin ɗabi'ar salaf. In kai ma ɗanka aure kana bibiya, musamman waɗannan 'yan bana bakwai na yanzu. Kawai ka ɗura mai mata a kai a aji a dunkule shi kenan, kana can ba ruwanka. A sai an sa ido, sai an sa ido. Eh, sai an zuba ido a rinka gani ya yake rayuwa da ita, yana cika haƙoƙin ta, bai cika haƙoƙin. Wani lokaci a zo gidan ma bai nan, a tambaye ta ya zaman yake. Duk ana wannan bincike. Shi ne sai ya zo yake tambayar ta ya zaman yake, ta ce alhamdulillah, ai ma da wannan miji bai taɓa taka gado ba. Ashe ta yi magana, uban kuma ya gane. Ka ce to wannan ƙarar sai an kai ta gaba annabi alaihi salatu wassalam. Shi ne sai aka zo aka gaya ma annabi kaza kaza kaza. Annabi ce kaga, inna li nafsika alayka haqqan. Ranka yana da haƙƙi a kanka, matarka tana da haƙƙi a kanka, kaza yana da haƙƙi a kanka. To yanzu kai saitin ibadan nan a daidaita ta. Azumi ka rinka yin kaza kwana 3 a kowane wata, ce shi din kwana 3 a kowane wata, ce ni utiku akthar min zalik, na iya abin da ya haka. Qiyamul layl ka rage, saukar Qur'ani ka rinka sauka a wata biyu so ɗaya, ce na yayi kaɗan. Ka dawo wata ɗaya, ce a kwana 20, ce a sati ɗaya, ce a to kwana 3, ya ce ka ai. To Allah ce to duk wanda ya karanta Qur'ani ƙasa da kwana 3 to bai gane abin da ya karanta ba. To aka hana shi wannan. Sannan kuma qiyamul layl aka ce ya rage. Azumi kuma aka ce to in ka nace sai ka yi, to kai azumi Annabi Dawuda, yau ka yi gobe ka buɗe baki. Amma duk wanda zai yi azumi wanda bai buɗe baki sam, to la sama man sama dahara, wanda ya saba sunna, sai annabi ya hana shi. To kaga waɗannan su ne matasan sahabbai, ba irin matasan yanzu ba wanda farillan mata gagara. Kai wani matashin ka kuskura kai mai aure, sallar ma sai an yi da gaske. Eh, musamman satin nan na farko sai ya ce ko jam'i Allah ya ɗauke mai. Ai annabi ya ce sati ɗaya ake ba a hita. Ko ina suka samu wannan hadisi Allahu a'lam, cewa wai annabi ya ce ba ka hita sai sati ɗaya. Ko aure ka ƙara da biyu, cewa aka yi macen tana da haƙƙin sati ɗaya, ba ce aka yi ba ka hita ko sallar jami'i ba. An fahimci wannan?